Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ba za ka rinjayi mugunta ta kowane irin hanya ba, hanya kaɗai da za ka rama abin da Shaiɗan ya yi maka shine ka bar gidanka yau da kullum, ka aikata kirki wa duk mutanen da za ka iya aikata kirki wa. Wannan rayuwa da wannan hali na zafin nama da rashin son kai, kuma a zahiri kana rayuwa kamar ba haka kake ba, kuma ba ni ne abu mafi amfani a duniya ba. Ga wani nasi da baku damu sosai a kai ba, amma duk da haka yana cikin ya kamata mu karanta shi. Sai Yesu ya kirawo shi da jama'a da almajiransa ya ce masu, duk wanda yana so ya bi ni, ya yi musun kansa, ya manta, ya ƙi, ya daina ganin kansa da bukatunsa, ya dage sai ya bi ni. Yanzu ka san za ka iya karanta wannan ka tsammani lallai wani abin Krista baya da sauƙi mani. Ka manta da kanka gaba ɗaya, ka daina tunanin kanka, ka daina tunanin bukatunka. Amma ba mu so mu cire wannan daga cikin maganar. Na farko dai, yana da hatsari sosai ka ɗauki wani nasi daga ko'ina ba tare da gane me ke game da shi. Kuma Yesu yana magana a kan wani yanayi na musamman, ko da yake ɗaukancin dokar wannan gaskiya ne ƙwarai. Na yi ƙarya in na ce Allah baya son ka kula da kanka, cewa kuma bai taɓa so ka yi wa kanka wani abu ba. Sai dai ka dinga bayarwa, bayarwa, bayarwa a rayuwarka gabaki ɗaya, kuma laifi ne ka so wani abu wa kanka. Da alama in za mu iya kasancewa da sha'awu, Littafi Mai Tsarki ya ce ka yi farin ciki a cikin Ubangiji zai biya maka bukatun zuciyarka. To akwai abubuwa da muke so, akwai kuma abubuwa da muke buƙata. In kana kyauta ko yaushe kuma ba wanda yake taɓa yi maka abin alheri, kai kuma baka kasance da lokacin biyan bukatunka ba. Za ka ji jiki a wannan harka kuma ba zai ɗau lokaci sosai ba. Ya kamata mu kasance da samun abu da zai dinga shigowa da fitowa, shigowa da fitowa a koyaushe. Ko yin numfashi yana nuna mana wani tsari mai muhimmanci. Muna jan iska kuma mu fitar. Muna jan iska sai mu fitar. Yanzu idan na ɗaya daga cikinsu ba tare da ɗayan ba, zan sume. Na kawai. Ko kuma in kawai zan fitar da. Kuma ina tsammani muna da sumammun manzanni da yawa da ke zama a kan benci a cikin majami'a kowane Lahadi da safe. Domin duk abin da suke shine su shaƙa, su shaƙa, su shaƙa numfashi. To zan je majami'a kasance da albarkona. Ina da tabbacin bege cewa fasto yana da kalma da zai albarkace ni yau. In ban samu nasara ba, ban tsammani zan ci gaba kuma ba. Yanzu na san ba wani a cikin ku da ya faɗa haka yau. Kuma hanya mafi kyau a duniya da matsalolinka za su warwaru shine ka yi wani abu ma wani daban. Idan ka buɗe ma wani hanya, Allah zai sa ya faru maka. Ba za ka iya girbi in ba tare da shuka iri ba. Gaya wa Allah me bukatanka, amma ka tashi ka yi abin da zai albarkaci wani, kuma ka yi shi da dalili. Ba sai ka kasance da anabce-anabce guda uku ba, mala'iku guda biyu da hanyoyin tabbaci guda 12 ba. Kawai ka ce, Allah, za mu yi sabon shiri. Ba za ka sake sa ni in albarkace mutane ba, ni zan albarkace mutane sai dai idan ka hana ni. Ya batun sabuwar yarjejeniya? Zan albarkace mutane sai dai idan ka gaya mani kar in yi. Yanzu zan jira Allah, ka gane, na mintoci kaɗan in tabbata na kasance da salama akan yin wani abu. Ba ni da tarurrukan addu'o'i ko bai kamata in albarkaci wani ba. Ina da abubuwa da yawa da zan yi addu'a kai, amma bana bukatan yin addu'a kan ko yana da kyau ko ba shi da kyau in albarkace wani. Dalilin da yasa muke wannan shine muna son mu ajiye abubuwan mu. To Yesu yana magana musamman akan wani hali da ake ciki a nan da Bitrus, inda ya ga wa Bitrus akan lokacin mutuwarsa ya zo kusa. Za a gicciye shi, zai sha wuya.
Sai Bitrus ya tsawata Yesu ya ce, "O a'a Ubangiji, wannan tilas bai kamata ya faru maka ba." Sai Yesu ya juya ya ce masa, "Ka bar nan Shaiɗan, kai zargi ne akan hanya na. Baka damu da nufin Allah ba sai abin da yake faranta da kai yanzu." Cikakken dalilin da ya sa Bitrus ya gaya wa Yesu wannan magana da gaske, bai damu akan Yesu ba, ya hanga Yesu zai sha wuya kuma shi abokinsa zai sha wuya shi ma. Don haka abin shi ne ga baki ɗaya sai Yesu ya ce, "Kowaye da zai zama almajirina, wanda zai bi ni, ya dage manta da kanka, daina ganin kanka da dukan bukatunka." To, yana bayyana wa Bitrus cewa ba za ka iya zama almajirina ba sa'an da ka damu kawai akan abin da kake so fiye da yin nufin Allah. Amin. Amma dai akwai wasu ɓangare game da wannan zancen, kuma yana da muhimmanci mani in koyar da daidaituwa. Ina nufin zan iya tsaya nan in faɗa, ka manta da kanka, daina ganin kanka da duka bukatunka, sai ka ji shi da tsarki da ruhaniya, amma zai yi kamar sati 2 kafin za ka gaji da shi. Muna da bukatu, kuma Allah baya sa ran mu kar mu kasance da biya bukatun nan. Kada ka zama ɗaya daga cikin irin mutane da kullum suna cewa, "Oh, zan iya ba tare da, oh, zan iya ba tare da, oh, zan iya ba tare da." A'a, ba za ka iya ba. Wataƙila za ka yi, amma ka san me, za ka zama wani shahidi a ƙarshe. To kawai ni ina yin komai ne a nan wurin, ina yin dukan ayyukan, ka gane, ina yin dukan kyautan, ba wanda yake yi mani komai. A'a, yayi, zan ci gaba da wani abu daban. Mu dubi wani bayani ta wani gefe, mu dubi Markus 14. Duba, ya zan iya a sako ɗaya in gaya maka kada ka zama mai son kai in kuma baka izinin ka albarkaci kanka a lokaci ɗaya. Domin shi ne da gaske al'ajibin kalman Allah, akwai irin kyakkyawar daidaituwa a cikinsa da zai biya kowane irin buƙata in za mu bi jagoranci da kuma izawar na Ruhu Mai Tsarki. Duba, shi ne kyawun sabon alkawari, ba mu da isasshen dokoki da izawar da zai bayyana duk waɗannan abubuwa, amma muna da Ruhu Mai Tsarki a cikinmu da zai iza mu a lokacin da ya bukaci mu yi kyauta da lokacin da ya bukaci mu watakila huta kaɗan ko mu ɗauke hutu, yi wani abu kan sa'an nan mu samu ƙarfin kuma mu koma mu bauta wa mutane daga farko, sai mu yi ta yi. Yayi, muna da sabuwar zance ko wani abu kasan yana kamar. Kai, lokacin da na bar nan ina da wani shiri wa jikina. Kana cewa ke wace iri mai wa'azi ce na gaskiya kuwa? Ka san don me? Domin gobe da safe zan koma aiki akan littafi na, kuma zan yi aiki akan littafi a duk makon Juma'a da dare, sa'an nan ina da taron mata a wani wuri. Ka san zan ɗauki lokaci kaɗan a can, ko 'yan awowi kaɗan ne da rana, mai yiwuwa in je a yanke mani farshe, ka gane, waye san me zan iya yi, amma ba zan dinga bayar kawai ba, zan karɓa shi ma ɗan kaɗan, domin in ka dinga bayarwa kuma baka karbawa, ba da daɗewa ba ba za ka samu wani abu ka bayar ba. Amin. Kuma ina tsammani a matsayinmu na mutane muna da yiwuwar rayuwa a cikin rami a gefen nan ko ɗin gefen. Za mu ko dai zama masu son kai da sai ni ne gaba ɗaya, ko mu samu wahayi akan bauta ma Allah kuma, ka gane, zama abin albarka. Kuma yanzu mun fara tsarguwa, muna komai wa kanmu domin akwai duk waɗannan mutane masu buƙata a can. Don haka sai mu yi wa duk zuwa wannan gefen, sai ba da jimawa ba mu faɗa cikin baƙin ciki. Sai kuma ka san mutane suna sujada a cikin majami'a, sai su haro, sai kuma ba zato ba tsammani ba su yi wani abu a majami'a ba, domin ka san yadda suke, kawai suna amfani da kai, sai su yi ta kiranka a kowane lokaci. To ka ce a'a. Ka ce ina yin wannan kuma ina yin wannan kuma ina murna in yi shi, amma ina buƙatar in samu ɗan rai. Kamar yadda na faɗa, ban yi shi daidai ba ta kowane hanya da baka yi shi daidai ba. Kuma ina tsammani ina wuri mafi inganci na daidaituwa a rayuwana da na taɓa zama.
Na yi aiki tukuru amma ba zan kashe kaina kuma ba. Ina abubuwa da yawa ma mutane, amma ka san me, na yanke shawara cewa kada ka kasance da neman taimako na gaggawanka a ranar hutu na guda ɗaya. Ka kasance cikin yanayin neman taimako na gaggawa na shekaru 40, ta yaya zan gyara shi a hutun rana ɗaya? Yanzu daga wani fanni in abin na ƙwarai ne kuma Allah yana iza ne a lokacin ne zan ajiye a gefe duk abin da ina so in yi, in je in kula da abin. Akwai wani a farke a can? Ka san me, na bincika in ina ƙoƙarin in taimake ka kuma taimako ba yiwuwa ba, ba laifina ba ne, kai ne baka so ka taimakawa kanka. To akwai bambanci a taimakawa mutane da kuma barin shaiɗan ya yi amfani da waɗansu mutane kawai su karɓa duk abin da kake da shi. Yanzu, ashe kuna son gefen samun wani abu makanka fiye da na. Za mu garwaye wannan saƙon da kyau, to zan iya gaya maka ka mutu ga kai ka kasance da wani abu makanka, sai kuma zan samu ɗan tafi kaɗan a tsakanin duka gunagunan. Za mu kira saƙon nan saƙon wayo hallelujah. Zan faɗa abu ɗaya kana tafi awu sai kuma hallelujah. Yanzu in ka natsu zan iya gaya maka wani wargi kafin in gama. Za mu gani ko. To, Markus Sura 14 aya 3. A lokacin da Yesu yana Betanya, baƙo a gidan Saminu kuturu. Yana da ƙayyatarwa waye Yesu ya ziyarci, ko ba haka ba? Yana cin abinci kenan akan tebur, sai ga wata mace ta zo da wani ɗan tulu na man ƙanshi na narɗi, tsantsa mai tsadar gaske da mai daraja. Sai ta fasa tulun, sai ta tsiyaye masa man a kai. Yanzu akwai waɗansu a can da suke jin haushinsa suna gaya wa kansu menene dalilin ɓata wannan man ƙanshin. Da mun sayar da shi akan fiye da ɗanare haƙƙin mutum mai aiki na shekara ɗaya. Wancan darajar kwalban man ƙanshin zai kai haƙƙin shekara ɗaya. Kuma kuɗin a ba wa talakawa, yanzu wani yana da kamar ruhaniya, yana kamar da tsarki. To Yesu, kana koyar mana duk wannan ka'ido ɗin mai girma. Kai ne kaɗai kake koyar mana mu yi rayuwar rashin son kai da mu bayar mu kuma bayar. To, me yasa kamar ka yi farin ciki a ɓata haƙƙin shekara ɗaya da matan nan ta yi a kanka, maimakon a sayar a ba wa talakawa kuɗin? Akwai wani saƙo mai muhimmanci a nan. Sai Yesu ya ce a aya 6, amma Yesu ya ce, ku ƙyale ta, don me kuke damunta, ai alheri ta yi mani na gaske kuwa, abin yabo da ɗaukaka. Kullum kuna tare da gajiyayyu, ko yaushe kuma kuke so kuwa iya yi masu alheri, amma ba kullum ne kuna tare da ni ba. Ta yi iyakacin ƙoƙarinta, ta shafe jikina da mai gabanin jana'izata. To ga abin da ke faruwa a nan. Yesu na shirin fuskantar matsananciyar raɗaɗi da za mu taɓa iya tunani, bai ma samu cikakken ganewa ba a mutuntakarsa game da abin da zai fuskanta. Allah kuma ya turo wani ya yi wani abu mai ban tsoro masa da zai ƙarfafa shi, ta nuna masa so da godiya domin abin da ya yi mata ta wurin bayar da abu mafi tsada da tamani da take da shi. To mutane da suke kula suka ce wane irin asara, amma ka san me Yesu na cewa a wani al'amari na cancanci asara. Kuma zan iya gaya maku cewa akwai lokaci a rayuwarka da ka cancanci asara. Kuma Allah zai yi wani abun bazaranci maka, za ka bar shi, amma ba amfani ya yi maka wannan in za ka kawai zama irin mutum da zai dinga ya karɓa, ya karɓa, ya karɓa, ya karɓa, ya karɓa, ya karɓa, kuma ba ka yarda ka taimaka da wani abu da Allah ya albarkace ka da shi. Akwai teki biyu a Falasɗinu, tekun Galili da mataccen teku. Abin ban sha'awa sosai, ka shirya. Tekun Galili, ruwan na gudana ciki kuma na gudana waje. Mataccen tekun na karɓa, ruwan na shiga.
Amma baya da hanyar fitowa. Kana so ka zama kamar mataccen teku? Littafi Mai Tsarki ya ce mutum mai son kai matacce ne ko yana da rai. Ni mai bi ne, amma dama ina nan kamar matacce mai rai. Zan je majami'a a kowane Lahadi, amma har yanzu ina nan kamar matacce mai rai. Ina da abin liƙawa a jikin famfa, ina karanta Littafi Mai Tsarki nawa, amma har yanzu ina nan kamar matacce mai rai domin komai batun kaina ne kawai. Kana tsammani wai ba za ka iya zama mai son kai ko kana da ceto ba? Shine matsalar da ke sa Krista baya yin shaida a duniya, domin muna da Kristoci da yawa da har yanzu ba su gane wannan ba. Ka san me, ina da babban aiki na koyar da maganan Allah, kuma ina godiya da abin da Allah ya bani in yi. Amma ka san mafi mahimmancin sashen rayuwa na ba lokacin da ina tsaye a nan ba ne, abin da ina yi a kaɗaice a rayuwa na inda ba a ganina. Kuma zai zama wani abin hatsari ne idan ina wa'azi akan wannan kuma bana nuna misali. Wane irin abin hatsari ne zai zama? Yesu ya mutu domin mu samu yanci daga kanmu. Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 15, ina son wani nasi, wannan ɗaya daga cikin nasosin da na fi so a dukan lokaci. Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 15. Ya kuwa mutu ne saboda dukan mutane domin waɗanda suke a raye kada su yi zaman ganin dama a nan gaba, sai dai su yi zaman wannan da ya mutu saboda su aka kuma tashe shi saboda su. Ashe Yesu bai mutu ba domin mu je sama, bai mutu ba domin kawai a yafe mana zunubanmu, ba shakka waɗannan abubuwan ne suka fi mahimmanci, amma ya ce ina so ka ji daɗin rayuwarka, to ga abin da baka sani ba. Wani babban dalili da ya mutu maka shine kada ka yi son kai da son sai ni ne. Ya ce kuma na ƙarfafa ka ka zama albarka har ma ka albarkace makiyinka. Gani, bishara na bai ƙare ba idan na bar wannan bagadi yau, asali ma yana farawa ne. Ba ni da sani abin da zai faru da ni yau, amma na rigayya na shirya zuciyata cewa ba zan so kowane zarafi ya wuce ni ban albarkace wani ba. A Galatiya Sura 6 aya 10, in hali ya yi sai mu kyautata wa kowa. In hali ya yi sai mu kyautata wa kowa, tun ba ma waɗanda suke jama'a masu ba da gaskiya ba. Na ba da kaina sosai a wannan shekaran kuma ina so in ƙarfafa ka yau, ka sa duk halinka zuwa izawa na Ruhu Mai Tsarki. Mu dubi Roma Sura 7 aya 6. In kuna so ku san gaskiya, in zan iya, ba zan iya ba domin ana rikodin dina wa talabijin. Zan yi wa'azi akan wannan sako ko wani irinsa a ko'ina da na je. Domin na gaskanta shine kyakkyawar mafi mahimmancin abu da ya kamata mu kula. Su menene dokoki mafi mahimmanci? Ka ƙaunaci Ubangiji Allahnka da dukan zuciyarka da dukan ranka da dukan ƙarfinka, kuma ka ƙaunace makwabcinka kamar yadda kana ƙaunar kanka. Da wannan duk mutane za su sani. Da wannan dukan mutane za su sani. Da wannan dukan mutane za su sani. Roma Sura 7 aya 6. Amma a yanzu mun mutu daga shari'a, mun mutu daga abin da ya ɗaure mu kenan. Har muna iya bauta wa Allah da sabon rai da ruhu, ba biyayya da tsofaffin rubutattun ka'idodi ba, amma a ƙarƙashin bishewar ruhu da sabunta rai. To, in za mu zama masu ba da kai, sa'an nan za mu yi magana a kan wannan ɓangare izawa na ruhun. Kana shirin faɗa wani abu, ka samu wani izawa daga gun Allah, kada ka ce, "Oh, da kyau." Ina nufin Allah yana ƙoƙarin iza mu dukan tsawon kowane rana. Ka san ina da agogo a can da ke gaya mani ina da sauran minti 6 in ƙarasa saƙon nan. Yanzu an sa shi ya tunashe ni in yi abin da ya kamata. Kuma Allah ya sa Ruhu Mai Tsarki a cikinmu ya iza mu mu yi abin da ya kamata, bai kamata mu yi ba. Bai kamata in rage wa mugun ma'aikacin na a wurin aiki hanya ba, ba zan rasa ceto na ba in ban yi ba. Amma in Ruhu Mai Tsarki ya iza ni in yi, gani wannan shine yanci na sabon alkawari. Ba ni da dokan da ya ce yi wannan ko kuma Allah zai ji haushi da ka, yi wannan ko za ka rasa cetonka, ka yi wannan ko kuma ba za ka je sama ba.
Amma yanzu ina rayuwa a cikin doka mafi girma wanda in na bi zai haifar da sabon rayuwa a cikina da marmari da sabontuwa da farin ciki. Cewa ba abin da zai maye gurbin wannan. Izawan a misali na zahiri. Ina addu'a kowane rana, Ubangiji, ina so in zama albarka wa mutane, ka taimake ni. To, yanzu yana buƙatar abin da ya fi addu'a. Mukan so mu nuna cewa muna cikin ruhaniya a cikin addu'armu. Oh Allah. Ba lokacin wancan, yanzu minti 5 ya rage mani. Na je wani wurin kasuwanci wata rana, ya kasance na san mata da mijin suna samar da sabis, na kuma je wurin in yi wani abu. Da muka fara hira, ba su yin wani bayani, sun ce kawai, kin san duka mu muna wurin da muna bukatan mu sayi sabbin tufafi da yawa, ya daɗe sosai da muka saya wa kansu wasu tufafi, kuma kin san na san cewa suna bukatan kuɗi, kuma mun taimaka masu a lokatai daban-daban. Don haka ina nufin ya ɗauki minti 5 kawai. Bana bukatan taron yin addu'a, bana bukatan tabbatarwa, bana bukatan, ka gane, ina bukatan izawa ne kawai a cikin ruhuna. Wannan wani abu ne da zaka iya yi. Ki ɗauke su, fita ki je ki saya musu kaya. To, na jira kamar minti 5, ka gane, in tabbatar ina da salama a kai. Kuma ka san da muka yi niyyar mu yi masu ya sa sun murna, za ka yi tsammani cewa an ba su daloli mai yawa ne. Ba na gaya maka domin ka yi tsammani ina da kirki, wannan ba shi da nasaba da wannan. Ina ƙoƙarin in nuna maka duk ƙananan abubuwa. Sai muka ce, to za mu ɗauke ku mu je tare. Zan yi aiki da ke, Dave zai yi aiki da mijin. To wancan ya yi masu daɗi sosai, lokacin ya yi masu fiye da wani abu daban. Saboda ba su san kan iya saka kaya sosai ba, ba irin abunsu ba ne, amma ka san na san abu akan wannan kuma ina sha'awarsa. Kana so ka san tufafi da zaka sa wanda zai maka kyau, ka kira ni. Yawwa. Haba, kana nan wurin yau? To da kyau, bari in gama da labari da kuma kira zuwa kan bagadi. In kun ji wa'azina sosai, kun ji wannan labari, amma zai yi kyau maka ka ji shi kuma. Wani ƙaramin yaro mai shekaru kamar 10 yana tsaye a gaban shagon sayar da takalma a bakin hanya, kuma ba shi da takalmi a kafansa, yana kallo ta taga. Ba takalmi kuma ana sanyi. Wata mata ta je ta samu ƙaramin yaro ne ta ce, "Ƙaramin yaro, me yasa kana kallo? Me ya tsanani a wancan tagan?" Sai ya ce, "Malama, ina roƙon Allah ya bani takalmi." Sai matan ta yi addu'ar tabbatarwa wa Allah da na anabci da na bayyanuwa mala'ika yayin da take shawaran saya mashi takalmi. Matan nan ta riƙe ƙaramin yaro na a hannu suka shiga shagon. Wasu abubuwa ba sai kai addu'a kansu ba. Haba mana. Ta riƙe hannun yaron ta shiga shagon, sai ta yi tambaya in za ta samu dozin na safa da kuma daron ruwa da tawul. Ya yi saurayi kawo su mata, sai ta ɗauki ƙaramin yaro zuwa bayan shagon. Ina son wannan ɓangare domin ba ta tsaya inda za a ganta a yabe ta ba, kuma ta sa shi kunya. Ta je bayan shagon don ta yi wani abu a kaɗaice ta albarkaci wani. Ta ɗauki ƙaramin yaron zuwa bayan shago, ta cire safar hannunta, ta sunkuya ta wanke ƙananan ƙafafunsa. A wannan lokaci mai shago ya zo da safan, ta sa masa safa a ƙafafunsa, sai ta saya masa sabon takalmi. Ta ɗaura sauran safan ta ba wa ƙaramin yaro, sai ta ce, "Yanzu na tabbata kana jin daɗi." Da mamaki ƙaramin yaro ya riƙe hannunta ya dubi fuskarta, ga hawa yana zubawa a fuskarsa. Ya ce, "Malama, ke matar Allah ne?"
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.